والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta yau tana bayani ne game da ɗabi'un kunya da kuma fa'idodin kunya. Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da yake da falala da kyautatawa. Lalle Ubangiji shine ya sanya kunya ta zama wani yanki na imani, kamar yadda hadisi ya tabbatar su. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake wanda bai da abokin tarayya. Ubangiji zai tambayi waɗanda suke cikin sama da waɗanda suke cikin ƙasa. Don haka Ubangiji koyo shi cikin ayyuka yake. Na shaida lallai na yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi zuwa ga jama'a masu nauyi guda biyu, su ne mutane da aljannu. Tsira Allah da amincin Allah ya tabbata gare sa da iyalansa waɗannan da suka yada addininsa ga dukkanin garuruwa. Sannan aminci mai yawa ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa. Bayan haka, ya ku mutane, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Sannan kuma ku ji kunya Allah gaskiyar jin kunya, ku kiyaye dokokin Allah ta hanyar bauta masa. Ku sani lalle Ubangiji mai tsaro ne ga aikin da kuke aikatawa. Allah yana ganin ku duk inda kuke, yana jin ku. Sannan kuma Ubangiji kakka yadda ya gane ka inda ya hane ka, ko ya ga kana aikata musaƙunsa. Ku yi tabbatar da aikin da za ku yi aiki ne na ƙwarai. Lalle Ubangiji ya san abin da mutum ya yi ɓoye da abin da ya yi bayyane. Malamai suka ce asirra abin da mutum ya yi a cikin zuciyarsa bai ma bayyanar da shi ba, to Allah ya san da shi. Shi ne sa hadisi manzo sa sama yake ce Allah baya kama bawa ga aikin da yake aikatawa malam ya takallam, matuƙar shi bawan nan bai yi magana ba, aw ya amal ko ya aikata. Akan wannan hadisi wasu malamai suna ganin cewa in mutum ya kudurta saki ga matarsa a cikin zuciyarsa, malaman malikiya suna ganin in bai ayyana mata wannan sakin ba, in dai cikin zuciya ce na ya kudurta wannan sakin bai tabbata ba, saboda wancan hadisi da yake cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya kama bawa ga abin da ya kudurta ga rayuwa ta yi ko yayi waswasin sa, sai idan abin nan da zai yi tabbas abin nan ya tabbata, ya aikata shi, ya ayyana shi. Akwai malaman da suke ganin cewa hurta saki bai tabbata sai idan an ga rubutu kuma an aikata a lokacin da aka waɗi ga baki. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle kunya wata ɗabi'a ce abin godiya wadda take game mai yinta ga abin da bai dace ba. Idan bawa ya gode ma Allah ta hanyar ɗabi'unsa na kunya, to Ubangiji shi ko yana yabo ne a cikin mala'iku maɗaukaka. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle kunya ba ta zuwa da komai sai da alkhairi. Lalle kunya wani reshe ce cikin reshen imani. Ya tabbata daga Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa lalle imani yana da reshe reshe kuma 70 da 'yan ɗoriya, sako kuma yana da reshe 60 da 'yan ɗoriya, kamar yadda shakkun rawi hadisi ya zo da shi. Amma mahi ɗaukakar imani shine waɗin la ilaha illallah. Abinda a ƙasa ga imani shine gusar da ƙazamta a cikin bakin hanya. Lalle kunya wani reshe ce na daga imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gitta ya cimma wani mutum yana wa ɗan uwansa wa'azi, yana karantar da shi akan kunya, shine masa bayani game da zargi akan aikin da yake aikatawa wanda ana son a ga kunya tsakankaninsa da shi. Sai ɗaya ke cewa sai ga manzo sa sama ya gitta ya cimma wannan bawan Allah ana yi masa wa'azi. Manzo Allah ya ce ƙyale shi, lalle kunya tana daga cikin imani. Wannan yana nuna cewa, wannan hadisi yana nuna cewa lalle kunya tana da wasu ɗabi'u mahi ɗaukaka, tana ɗabi'u masu girma. Ibn Qayyim al-Jawzi ya faɗi a cikin littafin sa Zadul Ma'ad, yana cewa lalle kunya an ɗebo ta daga rayuwa. Duk wanda adda rai to ana so ya zamo yana da kunya. Sannan kuma wasu malamai suna ganin an ɗebo ta daga wato ruwan sama da suke jiɗowa. Wasu na cewa alhaya'u min alhaya almadar, daga cikin ruwan sama waɗanda ke bulbulowa daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Gwargwadon juyawar zuciya da yadda take jin kunya game da sabon Allah, gwargwadon ɗabi'un da Allah maɗaukakin sarki yake azama bawa na kunya. Shine sa Ibn Qayyim ya kawo curuta curuta masu yawa a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, ciyo ciyo wanda yake mai yawa na zuciya da na gabbai, ya kawo su kuma ya kawo maganin su. In ya kawo ciwon kaza sai ce eh wannan ciwon zuciya ne, ga maganinsa kaza. In ya kawo ciwo kaza sai ce wannan eh ciwon kaza ne, ga maganinsa kaza. Haka ya jejjero su a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa, ko kuma ka ce As-Su'alul Kafi liman sa'ala anil jawabi shafi. Na'am, ya kunya kamar muka sani yana cikin macewa zuciya da kuma kangarar zuciya, ya kasance ba ta da kunya a cikin aikin da take aikatawa. Duk wanda ya aikata wani aiki Wanda yake kammalalle cikin ayyukansa, to Allah zai cika masa imani a cikin zuciyarsa. Hakikanin kunya ga jama'a shine su wayi gari suna jin kunya a wajen sabon Allah, suna dakatar da bauta ma wani Allah, suna aikata abin da Allah yake so da kuma karantar su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu sani ɗabi'u masu kyawu suna yaɗuwa ga wanda yake da kunya, miyagun ɗabi'u su kuma suna yaɗuwa ga wanda baya da kunya, wanda baya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shina daga cikin ɗabi'u masu kyau mutum ya yi ƙoƙari ya ga ina ne manzo sa sama yake jin kunya, kai ma ka zamo kayi koyi da wannan. Ina ne manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin kaza, kai ma ka zamo kayi koyi da wannan. Mu sani bawa zai kasance kashi biyu, ɓangare tsakankanin kunya da shi da ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Bawa zai ji tsoron ubangijinsa, ya ji kunyar ubangijinsa, kada ubangiji ya gane shi ta inda ya hana masa. Kada ka zo wani wuri Allah ya kallo wurin nan baya son ganin ka, ya gane ka wurin, kila misali wajen sabo, ko wajen kila ɓangaren fasadi, ko wajen ɓangaren kila kallace kallace waɗanda ba za su yi maka tasiri akan lahira ka ba. To kada Allah ya kallo ka ya ga kana wannan wuri. Wannan yana daga cikin rashin jin kunya Allah subhanahu wataala. Sannan bawa kuma ya kasance yana jin kunya tsakankanin bawa da mutane. Ayyukan da za ka yi waɗanda kila kana ganin ba su da kyau, shi ne saman zo sa sama ya faɗi cewa al-ithmu ma haka fi sadrika, zunubi shine abin da ke kaikai cikin kirjinka. Sannan wa karihita an yadali alaiha nas, sannan kana kyaman mutane su cunkai kana aikata abin. Duk abin da ka san baka son mutane su ga kana yi ne, to wannan ya nuna abin nan bai da kyau, kakka aikata shi. Shi ne sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da sahabbansa akan tarbiyya, ya tsara su tsari mai kyau. Shine sa duk abin da za su yi sai sun yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukansa da kuma maganganunsa. Ya ku bayan Allah, akwai kunya wadda bawa yake kasancewa tsakankani ne da shi da ubangijinsa, kamar da hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim da kuma Sunan Tirmidhi. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine cewa ku ji kunya Allah gaskiyar jin kunya. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ai mu muna da kunya, muna jin kunya. Sai manzo Allah ya ce ba haka abin yake ba. Abin da nake nihi nan shine duk wanda ke jin kunya Allah gaskiyar jin kunya, to ya tsare kansa da abin da kan ya tara. Bakinka ka tsare shi daga magana da bata da kyawu, hakanan idanunka ka tsare su daga kallon abin da yake haramun, hakanan jinka ka kiyaye jinka. Shine sa manzo sa sama yake wanda duk Allah ya tsare masharrin jinsa da sharrin kaninsa da sharrin cikinsa da sharrin al'aurarsa, to hakika Allah ya tsare shi daga dukkan sharri. A wata ruwaya, wa qad wajabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi. To sai dai suka ce suna da kunya. Sai manzo sa sama ya ce a abin da a kunya ta gaskiya shine mutum ya kiyaye kansa da abin da kan ya tattaru, irin baki, irin idanu, irin gangar jiki da sauransu. Wal yahfazil batni wa ma hawa, sannan mutum ya kiyaye cikinsa da abin da cikin ya tara. Sanya ma cikin ka abin da yake na haramun, kayan abincin ya narke, kuma ka san ibada da za ka yi da shi dan ya zama maka sila a wajen zai saduwa da kai da ubangijinka a ran tashi alkiyama. Sai manzo Allah ya ce kuma mutum ya zanka tuna mutuwa da kuma manyanci. Lokacin da mutum ya tsuwa ya tuna wannan tsuwan, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya yi aikin wannan tsuwan, sannan kuma ya tuna mutuwa. Kowa ce wadda kowa sai ya shiga, babe ne wanda kowa sai an shigar da shi, abin shana wanda kowa sai ya kwankwaɗe shi. Wasu malamai suna ganin mutuwa tana cikin wani kaso na azabar da Allah ke wa al'umma a nan duniya. In Allah ya jarabe ka da mutuwa ya kashe rayuwarka, to ubangiji ya jarabe ka, aikin da zaka aikatawa ya riga ya yanke, sai abin da ka zo da shi a lahira ko kuma a cikin kabari. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. Sai manzon Allah ya ce wanda ke son lahira to shi bar kawace kawacen duniya. Duk wanda lahira a gabansa to shi bar kawace kawacen duniya. Wata rana an zo an yi yaƙi, an samu Jaziratul Arab, an samu dukiya mai yawa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ko wani ya je ya sa ya kawo abin da aka gare domin mi ya ɗiba ya tahe ya yi lalura. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga yadda aka cika masallaci, aka yi cinkoso sosai, ana macaiceniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yi sallah sai ya kalli sahabbai gaba ɗaya sun yi taho, kowa ya zo, babu wanda bai zauna ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wannan duniya nake ji muku tsoro ba, inna ma akhasha an tufsida dunya alaikum, ina ji muku tsoro a shahida duniya gare ku, kama busidat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shahida duniya ga wanda suka gabace ku, fatanafasuha, sai ku yi matsetseniya cikin duniyar, fatuhlikakum kama ahlakahum, sai ta halaka ku kamar yadda ta halaka su. Ba wai duniyar nake ji muku tsoro ba, a'a, ku shiga cikin ta garangadan ku bar lahira, sai duniyar ta halaka ku kamar yadda ta halaka waɗanda suka gabace ku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata haka lalle ya ji kunya Allah gaske jin kunya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi bayani cikin wannan hadisi, yana nuna mana cewa lalle mu zamo masu jin kunya.
Shi ne sa wajen saduwa ma aka ce kakka kalli matar ka ta kalle ka, a ɓoye, a kashe wuta, a yi kaza, a yi kaza, a yi addu'a saduwar iyali, a yi kaza, a yi kaza, kuma ya zamo babu yara, babu kaza, babu kaza. Duk wannan nau'i ne na kunya. Da mu mun sani duk wanda ya zo bai dan mata mafi yawa na aure za ka ga yana jin kunya, tana jin kunya. Babu magana a yi hira kusa kusa, no gab, babu magana a yi kaza, babu magana a yi kaza, babu magana mu haɗu wuri kaza, babu magana kana hira kana son ta ƙarabo da sauransu. Har sai ma akwai wanda zai bi dan mata har aka yi masa ita gaba ɗaya bai mata kallo biyar ba. Wannan sai haka ɗayan da aka haifa sun taso da tarbiyya, sun taso da kunya, sun taso da kana'a da tsoron Allah. Wani ke bamu labarin cewa wata yarinya da za a kai ta gidan miji, an yi an yi an yi an yi ta rabu da mamata ta kiya. Duk hanyar da ake bi ta rabu, kuka ɗaya take yi. Yanzu mama in ni baki ya zani, mun saba kwana tare, aka yi aka yi da kai aka lallabe ta. Sai dai aka zo aka yi addu'o'i, aka je sallan mota, aka shigo mota, aka hada da wata tsohuwa da wasu abokanta guda biyu, aka shiga mota. Direban da shi mijin ya tura, shi direban hanyar ta ɓace ma irin gidan jin da aka yi yanzu, ka shiga nan wannan kwarkwara, in ka bada shekara 3 kuma sai ka ga kila ma ka ɓace akan hanya saboda yanayi. To shi na ya ɓace, sai ya ce ma ita tsohuwar, to ni wani ɓace, na ɓace hanya, don haka ni dawowa zan yi gida, a buga mai waya ya zo ya ɗauki mata ce. To ashe ita tsohuwar ta jiya, ita yariyar da amarya tana can baya bata jiya ba. Abokiyar ta sai dai tsohuwar ta ce mata, fa direban ya ce dawowa za shi ya mai sheko gida domin miji ya zo ya ɗauki matarsa. Sai dai amarya ta jiya, tana cikin kukawa, tana murza idanu, ta ce a'a, ka a mai suwan, ka a mai san a shiga hanyar nan, ai an kusan kaiwa, duk gidan da ke kallon ku mai bakin gidan nan na gidan. Ina kukan da take yi, ina abin da take yi kafin wannan abin ya faru? Wannan kaga ya nuna cewa lallai kunya yanzu ta fara rarrage muna. Da ba a ganin kana ganin mutum na ta bisa hanya yana cin abinci, da ba a ganin mutum yana taya yana surutu, da ba a ganin mutum yana taya yana aikata, yana aikata kaza, yana aikata kaza. Duk waɗannan abubuwa suna nan suna rage muna saboda jayewar kunya. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kiyaye kansa, ya kiyaye abin da kan ya tattaru, ya kiyaye cikinsa, ya kiyaye abin da yake sa cikinsa, hakika ya ji kunya, gaskiyar jin kunya, sannan ya tsare dokokin Allah, ya nisanci takatsantsan game da kawace-kawacen duniya, ya nemi lahira. Hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhaya'u, kan kunga kunya, shu'batun, wani reshe ce, min al-iman, daga cikin imani. Allah madaukakin sarki ya kawo mana kunya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa ani sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadaka al-mu'minuna al-muwahhidun. Allahumma aminna fi Nigeria, Allahumma aminna fi Nigeria, Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatina wa wulati umurina ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاة.